Ƙasa da kashi 10% na kuɗin da aka ware domin sayen makaman tsaron sojojin Najeriya suka samu daga cikin kasafin kuɗin shekarar 2025, lamarin da ke ƙara jefa damuwa musamman wajen yaƙi da matsalar tsaro a ƙasar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta bayyana. Bayanan da aka fitar daga shafin bayanan kuɗin gwamnati sun nuna cewa daga cikin naira biliyan 20.56 da aka ware domin sayen makaman tsaro, rundunar ta samu naira biliyan 1.46 kacal, wanda ke daidai da kashi 7.11 cikin ɗari na kasafin. Rahoton ya ƙara da cewa wasu sassan da suka shafi sayen manyan kayan yaƙi ba a ba su muhimmanci ba, inda daga cikin naira biliyan 336.76 da aka ware domin sayen kayan tsaro, an fitar da kusan kashi 4.96 ne kawai. Haka kuma, fannoni kamar gyaran kayan aiki, horo da kuma mai na motocin soja sun samu ƙarancin kuɗi. A ɓangaren tsaron rundunar sojan sama, rahoton ya nuna irin wannan matsala ta ƙarancin kuɗi, inda wasu muhimman ayyuka kamar gyaran jiragen yaƙi da sayen kayan aiki suka samu ƙarancin kason kuɗi, lamarin da ka iya shafar ayyukansu na yaƙi da ta'addanci. Masana tsaro sun bayyana cewa wannan gibi a kuɗaɗe na iya rage ƙarfin rundunonin tsaro wajen tunkarar 'yan ta'adda da sauran masu aikata laifuka. Sun kuma danganta hakan da yawaitar hare-hare da asarar rayuka da aka samu a wasu sassan ƙasar a cikin shekarar 2025. Haka zalika, wasu masana sun buƙaci gwamnati ta ƙara himmatuwa wajen sakin kuɗaɗen da aka ware, tare da tabbatar da gaskiya a tsarin sayen kayan tsaro domin baiwa jami'ai damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Usman Salisu, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.